Jiran a kira mu bayan kutun ga da za a je Easter, kowace rana suna ikira.
Ya kake tsammanin sakamakon wannan shari'a, tunda an ce daga baya daga nan Kano an tashi an ɗan je Abuja?
Hadarin da ke da ruwa ai tun daga gabas kake ganin sa. Ai ka san wancan lokaci sun nemi za su dawo APC, aka hana wa gwamna Garo, aka ba su kujera. To yanzu kuma daɗi na da gobe saurin zuwa. Yanzu kuma sai ga ana raɗe raɗin za su dawo APC, saboda sun ga za a yanke hukuncin local government, za a soke su. Ba makawa, ina gaya maka, insha Allahu ba za su yi sallah babba bisa kujera ba. In kaga sun yi bisa kujera nan, to maybe Supreme Court ce ta daɗe bata bayar da nata ba.
Duk wannan raɗe raɗin shiga jam'iyyar APC ba zai taimaka su samu nasara a kotun ba?
Ba sun yi wannan da sisar ba farko, da sun faɗi maganar da za na gamsu, sai na gamsu da ita, in yadda da maganar su za su dawo. To wannan maganar da sisa ce suke yi za su dawo saboda za a karɓe local government. Local government ta karɓu, za a karɓe. Da haka idan kana bin mutum bashi cikin su, wallahi karɓi kuɗin ka tun yanzu. Shine sako na.
Magana kwarar ciyamomi a Kano, ba makawa daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya busa begila na badala daga bakin dala, wanda rudi yasa suka yi dabdala na take umarnin kotu su fada cikin wahala, in ji Jamil San na Baba Ganduje a wannan rana. Wanda ya ce maganar sauke ciyamomi fa magana ta kan kama a yanzu, magana a laɓe a yaudara da sunan cewa za a shigo APC, irin yaudarar da aka yi a baya yanzu an yi walƙiya an gane mai ƙarya. Ko da ke dai Jamil ya fara da batun shari'a ƙananan hukumomi wanda suka je da buƙata na ganin cewa kuɗaɗen da ake ba su na ɗauni kowanne wata ba a ba da ba.
Wato Malam Kabiru, wannan shari'a akwai wasu shiddabaru daban-daban wanda ke biyowa a cikin shari'ar. Kuma komai yana da last bus stop.
Komai yana da iyaka.
Komai iya da iyaka. Wannan lauyan da suke ɗauka wanda ake kira Omolo.
Babban lauya.
Kasa na gaya ma yanzu bai san komai ba akan shari'a, ya koma analog ba digital ba.
Son ne fa guda, Jamil na Baba.
Yanzu ba digital san ne amma analog.
Tofa tsohon yayi.
Bai ma san shari'a ba yanzu, kame kame yake kawai. Kame kame yake da yan dabaru, bai san ma shari'ar da ake yin ta ba. Wallahi Abba ba su da lauya.
Ai na Baba.
Ai idan suna son su yi shari'a suna da lauyoyi, akwai Ibrahim Waru, akwai Wangira, akwai su Maude waɗanda ke tashe yanzu, kuma muna zuwa shari'a da su kuma muna ganin su. Mostly ma su ne ke shari'ar, ba Amolo ba ne. Amolo ne yake kawai saboda bai ma sanya da za a yi shari'ar ba, dan bai santa ba yanzu. Malam Kabiru,
Ina jin ka, Jamil Son na Baba Ganduje.
Tun da muka shari'ar nan ta stop allocation, sun ɗauko muna SAN kusan guda takwas.
Takwas.
Eh, muna shari'a da su. Wato Amolo, kasan na gaya ma akwai wani lauya kwanaki wanda ya ce bai da laya a ɗaga mai shari'a. Zai je Turai ko?
Haka aka yi.
To bayan ya warke ya dawo daga waje. Amolo sai ya ƙi zuwa kotu, sai rubutu takarda a ɗaga mai zuwa wani lokaci. Kotun nan ta ɗaga masa, an ka sa ranar da za a dawowa, sai koma rubuto wata takarda wai a ɗaga mai har zuwa a gama Easter break. Alƙali bai ɗaga mu, bai yadda ba, amma daga nan cikin wani lauya ya roƙa yana neman shi ma a ɗaga ma, sai aka ɗaga. Again kuma da aka sa wannan ranar da za mu shiga shekaran jiya, Amolo ya yi abin da ban taɓa gani ba a fannin shari'a a cikin law wanda ake yi.
Me yayi?
Wai motion ya rubuto, ƙara cikin ƙara. Wai a ɗaga mai wannan shari'ar wai har Court of Appeal ta yanke ta gama shari'a ta judgment. Motion yayi. Idan lauya yana da shari'a a kotu, idan bai da lokacin zuwa, yakan rubuto takarda request cewa a yi mai stood down na case ɗin ko daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 2 na yamma, ko kuma a ɗaga mai a bashi wata rana, yana da wata shari'a, yana da uzuri a wata kotu, baya da damar da zai zo a nan. A'a, bai yi wannan takarda. Kaga ya rubuta takarda ɗaya, biyu, duk ana honoring nasa. To shine sai yayi motion wanda ko lauyan da ya je call to bar last month ba zai yi wannan takardar motion din ba ya shiga a shari'a. Lauyan da ya je call to bar last month, JJC kenan ko, wallahi ba zai yi motion ba.
To yanzu ina aka kwana da labarin wannan takaddama kenan?
Shi ne alkalin ya ce mai, ya tambayi Femi Falana, "Any objection?" Sai ya ce, "No objection, my lord." Ya ce, "A dole ka ce no objection, saboda duk bakin ku ɗaya, ai shari'a ku ce."
Tunda duk suna tare, abokin damar guza.
Yawwa, to sai alkali ya ce musu yanzu a tsayin da yake shi ma na shari'ar da yake bai taba ganin an rubuto motion ba. Wato kaga idan ya rubuto takarda farko an mai, yayi ta biyu an masa, ta uku yana tsoron ya ta uku, shine sai ya motion wanda ya shigo cikin record na shari'a fa yanzu. Wannan motion din alkalin ya masu, na san akwai last bus stop, saboda idan bai masu ba, idan aka yanke hukunci, ya yanke hukunci, suna marking din shi as error in law, Wajen appeal da za su yi, su ce sun nemi a ba su dama, ba a ba su ba, kamar shari'ar nan da wata high court judge, buying time ne, buying time ne suka yi, saboda babu law ɗin a kai, yan dabaru ne kawai suke da su. Ai sun sa abin da aka yi a Court of Appeal. Ai Court of Appeal ta tambayi lawyers, ta tambaye su, ta ce me yasa shi Omolo yana ina bai zo baran nan, ya turo yara?
Wato babu hujja ne.
Saboda ya san za a masa tambayar da baya iya bada ansa, tunda ai an ma lauyoyin su tambaya a cikin Court of Appeal, an ce kun yi disobeying court order, me kuka zo nema a kotu yanzu? Sai suka ce ai wata kotu ta bada order. Sai alkalin ya ce, aha, wace kotu ta fara bada order? Sai ya yi shiru, no answer. Alkali ya ce, me yasa kuka yi disobeying court order kuma kuka zo kotu? Me kuke nema a yi muku bayan kun riga kun yi disobeying court order? Sai lauyan sai faɗa, ya ce ai wata kotu ta ba su order. Sai ya ce wace kotu ta fara badawa? Sai ya shiru, ba zai bada ansa ba. Ai Federal High Court ta bada order, ta ce kada a yi zaɓe. Bayan kwana 4 zuwa 5 wani kotu shi ma ya bada. Ai shi yasa ba mu yi appeal ba a wannan case ɗin da ya yi shi wancan, dan mun san bata da amfani, saboda ya bada judgment abin da yake da ra'ayi. Dan haka mun ka ban musu judgment.
Wai me yasa kotu ko da yaushe ta tashi take musu gorin ba sa bin doka?
Ai ba sa bin doka. Idan aka ce ga doka, ba sa bi. Amma su idan ta kunno musu wuta, idan aka kunno musu wuta, suna iya zuwa su je su nemi court order ai.
Yanzu zuwa yaushe aka dage wannan shari'a?
An ɗage ta zuwa 26 May, May 26. A lokacin ita Court of Appeal ai ta riga ta bada hukunci. To sai mu ga kuma idan an dawo kotun kuma za su koma rubuta takarda a ɗaga masu kuma.
Amma ya kake ganin hasken shari'a ku a gare ku?
A mu mun riga mun yi nasara, saboda doka ce. Kotu idan ta bada order, you must obey the law. Law must be obeyed by all person, political party, authority, kowaye kai, you must obey law.
To ina aka kwana da maganar shari'a zaɓe kuma?
Ita ce muke jiran judgment. Yanzu muna jiran a kira mu bayan kutun ga da za a je Easter. Kowace rana suna kira.
Ya kake tsammanin sakamakon wannan shari'a, tunda an ce daga baya daga nan Kano an tashi an ɗan je Abuja?
Hadarin da ke da ruwa ai tun daga gabas kake ganin sa.
To.
Mu mun kai kara a kotu cewa waɗanda aka naɗa bai dace su zama jami'an da za su gudanar da zaɓe ba. Kuma
Wai ma'ana da aka ce sun ƙara zuwa Abuja, ka san wancan lokacin ma ana dab da yankin hukunci suka je Abuja, labari ya canza.
Ai ka san wancan lokaci sun nemi za su dawo APC, aka hana wa Gwamna Garo, aka ba su kujera. To yanzu kuma daɗi na da gobe saurin zuwa. Yanzu kuma sai ga ana raɗe raɗen za su dawo APC, saboda sun ga za a yanke hukuncin local government, za a soke su. Ba makawa, ina gaya maka, insha Allahu ba za su yi sallah babba bisa kujera ba. In kaga sun yi bisa kujera nan, to maybe Supreme Court ce ta daɗe bata bayar da nata ba.
Duk wannan raɗe raɗin shiga jam'iyyar APC ba zai taimaka su samu nasara a kotun ba?
Ba sun yi wannan da sisar ba farko, da sun faɗi maganar da za na gamsu, sai na gamsu da ita, in yadda da maganar su za su dawo. To wannan maganar da sisa ce suke yi, za su dawo saboda za a karɓe local government.
To me saƙon ka Kanawa?
Local government ta karɓi, shine sakona. Local government ta karɓu, za a karɓe. Da haka idan kana bin mutum bashi cikin su, wallahi karɓi kuɗin ka tun yanzu, shine.